Assalamu alaikum. To, yau za mu nuna mutane yadda mutum zai adding na Revive a cikin Trust Wallet. Wato ainihin Revive testnet a cikin Trust Wallet. A bidiyon da muka yi a baya mun nuna mutane yadda za su yi adding nashi a cikin MetaMask. To wannan kuma yadda za a yi a cikin Trust Wallet ne. Dan dama guda biyu suke so suka ba da daman a yi, ɗaya a cikin MetaMask, ɗaya kuma a Trust Wallet. To wannan na Trust Wallet ne. Sannan mutane kar a manta a je a yi rijista da Bitcoin BX. Bitcoin BX mining ne mai kyau. A je a yi wato ainihin mining, a je a yi rijista da su a fara mining nasu saboda mining ɗin ya kusa ƙarewa. Kwata-kwata watanni ne ya saura wa mining ɗin. So yadda mutane za su yi adding ɗin shi wannan Revive ɗin a cikin Trust Wallet shine za mu nuna mutane. So da farko dai mutum zai shiga cikin MetaMask nashi kamar haka. So mutum ya shiga cikin MetaMask nashi, abin da zai yi shine zai zo sai ya danna wannan wurin manage crypto ɗin nan. So mutum in ya danna shi, zai kawo ka wannan page kamar haka. So a wannan pejin abin da mutum zai yi shine zai zo sai ya danna akwai wannan plus a nan wurin, sai ya danna, sai ya shiga inda zai je add network. In kuma baka ga wannan plus da yake nan ɗin nan ba, so ga wannan wuri wadda yake gashi nan kamar haka, mutum sai ya wato ainihin danna shi, zai kawo ka wannan page ɗin. To in mutum ya zo wannan page ɗin, abin da mutum zai yi shine sai yanzu yana kan wannan token ne. Abin da mutum zai yi sai ya canja shi ya dawo kan network. Sai ka danna ya zo kan network kamar haka. So gashi nan ka danna ya kawo kan network. So bayanan da zaka cika ta a nan wurin shine wannan wurin dai daga farko zaka ɗan fara taɓa shi, ka taɓa shi ya dawo kan yana kan Ethereum ɗin amma zaka ɗan taɓa shi ya canja kala. Wai za ku gani kamar haka, kun gani ehen ya canja kala, sai kuma sai ka ƙara dawo da shi Ethereum ɗin. So in ka ƙara dawo da shi Ethereum, sai ka zo a nan wurin. To mutane su lura da kyau inda abin da za a yi a rubuta abun nan a nan. Mutane su lura da kyau bayanan nan, mutum ya tabbatar da ya yi shi da kyau, don mutum bai wannan rubuta bayanan nan da kyau ba, abu network ɗin ba zai yi adding cikin MetaMask ba. Don haka mutane sai su lura da kyau yadda ake rubuta shi. So gashi nan da farko za ka rubuta Revive a suna wurin name ɗin nan, gashi nan Revive Chain, gashi nan a nan na farko kenan. Sai wurin symbol ɗin nan mutum zai rubuta IVE. Sannan sai wurin node URL ɗin nan, so gashi nan mutane su lura da yadda ake rubuta shi a tsanake. So mutum ya tabbatar da ya rubuta wannan abun kamar yadda mu ya gani muka rubuta a nan wurin. So sannan sai ya zo ya sauko ƙasa wannan wurin explorer URL ɗin nan, shi ma sai ya rubuta daidai kamar yanayin yadda ya gani a wannan bidiyon muka rubuta shi. Mutane kar a yi mistake. Sannan abin da nake so mutane su lura shine wato ainihin shi wannan wurin IVE ɗin nan da kuma wato ainihin sunan an rubuta su da capital letter ne, sauran kuma an yi su da small letter. To mutum yana gama cikata wannan abubuwa ɗin sai ya zo sai ya danna wannan import ɗin nan. Bari ku gani. Mutum sai ya danna import. So kana dannawa sai ka jira, bayan ya gama yin searching zai nuna maka, sai ka danna OK. Zai nuna maka cewa za ka yi adding na Revive naka. Kana danna OK shikenan, gashi nan. Sorry, Revive na ce a baya, Revive kenan. Kana dannawa gashi nan ya sa ya yi adding ɗin network ɗin a cikin Trust Wallet naka. Yawwa, so yadda ake adding nashi kenan. So in ka zo mutum kuma ya zo ya scrolling ƙasa zai zo ya gan shi gashi nan a nan wurin. Gashi nan IVE, wannan shine sunan symbol nasu kenan, symbol nasu na coins nasu na Revive kenan. To yadda ake adding nashi kenan a cikin Trust Wallet. So sai mutane sai su bi wannan bidiyon a tsanake su je su yi.